Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Asirin yaron nan da yake fitowa a kafafen Facebook yana faɗan wasu maganganu, wai maganar karamomin Shehu Ibrahim na ƙarya da yake yi ya tonu. Yaron nan dai asirinsa ya tonu, anda yake cewa shi ɗan faira ne, almajirin Shehu Ibrahim, masoyin Shehu Ibrahim, yake faɗan maganganu na ƙarya wanda kai kana ji ƙarya ne, wanda yake cewa ai Shehu Ibrahim da ya je Ka'aba, take Ka'aba ta tsage, Shehu Ibrahim ya shiga ciki da sauran wa'annan maganganu da yake yi. An gano cewa ba ɗan Tijjaniya ba ne ba, maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da shahararren haziƙin bawan Allah nan, malami mazaunin Amerika, Takalmin Shehu Ibrahim. A jiyarsa takalmin Shehu Ibrahim ya gano shi, ya tona asirinsa tare da bayyana wa mutane gaskiya akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A yi sauraro lafiya.
Lokacin da Shehu Ibrahim ya je Saudiya, yana zuwa gindin Ka'aba sai ta tsage, sai ya shiga. Ya gama abin da zai yi, sai ta kuma tsagewa ya fito, ta rufe. Sai abin ya tashi hankalin mutane. Dandanan sai aka baza fatawa. Shin akwai wani hadisi da ya bayanin akwai wani mutumin da zai zo Ka'aba ta tsage? Malaman Saudiya suka ce babu wannan hadisi. Akwai shugaban malamai na Saudiya, shi ya tsufa ba ma ya fito, aka ce a je a tambaye shi. Aka je, ranka ya daɗe, akwai wani hadisi da ya bayanin akwai wani mutumi da zai zo Ka'aba ta tsage ya gama abin da zai yi ta kuma tsagewa ya fito? Ya ce yana ina, yana ina, yana ina. Aka zo aka kawo shi wajen Shehu Ibrahim, ya riƙe hannun Shehu Ibrahim, ya ce kai ne Ibrahim? Ya ce ni ne. Dan Abdullahi ni ne. Dan Aisha ni ne. Daga yammacin duniya? Ya ce ni ne. Ya ce tabbas ba wani hadisi da ya bayani a kanka, amma ni kullum muna hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mun zuwanka. Kullum muna hira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bani labari akan zuwanka. Nace ya Rasulullahi, ka roƙan min Allah, Allah ya ja kwana na har zuwa wannan Ibrahim din ya bayyana ya yi mun sallah. Yace saboda haka tunda ka zo yanzu buri na cika, bari in koma gida in mutu, sai kai min sallah. Wannan malamin sai ya koma gida ya mutu, Shehu Ibrahim ya yi masa sallah. Wannan zuwan Shehu Ibrahim ƙasar Saudiya ke. Saboda haka duk wani hayaniya da zaka ji ana yi akan Shehu Ibrahim, mutane ne ba su san waye Shehu Ibrahim ba.
Bayin Allah, ba shakka ni ne dan makarantar din naku kuma masoyinku mai suna Takalmin Shehu Ibrahim a ƙasa nan America, insha Allah. Ina muku sallama na mutanen aljanna, sallama na addinin Islama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan Shehu Ibrahim radiyallahu anhum, masoyan Shehu Tijani radiyallahu anhum, masoyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na gaske, kuwa Allah kuwa Annabi. Yanda wannan bidiyo na talikin din da makiyai da mama masoyai suka yadar da shi ma duniya, ya zama izgalanci ma tarika da Shehu, janibin Shehu Ibrahim. Ina rokan ku, wanga bidiyon kuma din da kuke ji, ku shiya mini don Allah ya je nisa hal ya kai zuwa ga wannan taliki. Allah kuma nike roka ya ba sa ikon jin duk abin da zan haɗa, inda wannan bidiyo ya kai a gare sa, ya taba zuciyansa, ya fito ya roki gafara, Allah ya gafarta mishi. Kuwa Allah kuwa Annabi, ku taimaka da sharing insha Allah. Na zo da hujjoji ilimiyan da ke tabbatar cewa duk abin da ya hada a nan ƙage ya yi ma Shehu Ibrahim, ƙarya ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hujja zan baku ilimiyan. Na ɗaya, abin da zai haɗa da ya kamata ya haɗa a farko shine sai ya ce, bayin Allah, sunana wane kaza, ga garin da nike, ga anguwan da nike, ga sunan zawiya na, ga sunan shehu na, Ga kuma yan uwayena da muke wazifa da Ayilalla kowane ranar Juma'a tare su zama shaida. Kaga a wannan lokaci mun yadda shi muridi talibe kenan. Tunda bai yi haka ba, ba mu san shin nan wane ne shi ba. Makiyi ne ya bayyanu haka, masoyi ne ya yi wannan magana, ba mu sani ba. Mun ki yadda a yi wasa da hankalinmu. Don an taba samun wani a ƙasa Najeriya, ya zo da wani waƙa ya tada zaune sai a janibin Shehu Ibrahim, kun sani. Aka nemi shi aka gaji wane ne shi. Daga baya da za a same shi, ashe ba ma muridi ba ne, dan tarika ba ne sam. Shi yasa in wannan ire-iren su ne, to ya sani, tallan gan da ya zo muna da shi, mu masoyai mun ki karɓa, mun kise, ba wanga zai tallasa mana ya sa mu so Shehu Ibrahim ba, bai yi nasara ba, ya lose. In kuma masoyi ne, talibe ne, muridi ne na gaske, to ya ji nan, ba dokan karya a tallasar da waliyin Allah, ba dokan karya a gwada shauki na soyayya ma waliyin Allah, a'a. Ga hujjojin da ke tabbatar cewa wannan maganar nasa ƙarya ne. Na ɗaya, shugaban malamma a ƙasa Saudiyan da ya faɗa Shehu Ibrahim ya masa sallah, ya ce wa wannan shugaban din ya sadu da Annabi Muhammad. Wannan shugaba a wannan lokaci Sheikh bin Baz ne. Wannan makafin din shi ne shugaban malamma na Wabiyawa au Izalawa au Salaf a Saudi Arabia wannan lokaci. Ba shakka Shehu Ibrahim ya hadu da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Da ya rasu ba Shehu Ibrahim ya masa sallah ba sam. Duniyan Wabiyawa da mu mun tabbatar da haka. Shi yasa ba shi ba ne. Shehu Ibrahim bai hadu da wani haka nan ba sam. Hujja na daidai tabbatar cewa wannan magana tana da ɗan kura tare da ita, karya ne ma kawai. Annabi na ce maka, balligu anni walau aya. Karshen wannan hadisi, wai duk wanda ya mini karya ya sani zai samu kansa a wutan jahannama. Wannan magana ba shakka kan hujjojin da ka zo da shi muka ce karya ne. Amma ba ga haka, akwai hadisin da Annabi ke cewa, man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Ya ci gaba ya ce, man ra'ani fil manami fasayarani fi yaqazati la yatamathalu shaytanu bi. Duk wanda ya ganni a mafalki, nin kuwa kenan haka gaskiya ne. A wayi gari kuma ya ganni kuru-kuru bayyane, ya tabbatar cewa nin kuwa kenan gani a cikin mafalki. Don shaitan bai iya ya sake siffan shi, ya roki siffa na ni annabi, ya bayyanu maka ya ce ni ne annabi, wa shaitan bai yi wannan. Shi sa duk wanda ya ce ya hadu da annabi, mu ba mu kuskura mu ce karya ne, a'a sam, don hadisi ya tabbatar da haka nan. Hujjojin da ka zo da shi, shi za a yi bincike. That is it. Shi sa wannan lokaci an ka tallasar da Shehu Ibrahim, in dai muridi kake, ka haɗa aiki na alkhairi na Shehu Ibrahim. Alil misali, Shehu Ibrahim ya rubuta littattafai da dama. Daya akwai Ruhul Adab, don Allah ka nemo malamma suna karanta muna da shi, kana tallasar da Shehu kenan. Akwai Kashiful Ilbas, ka zo muna da malamma suna karantar da mu, kana tallasar da shi kenan. Ka bar duniya sani Shehu Ibrahim ya yi yawace yawacen gidan duniya, ya tallasar da addinin Islama, ya tubatar da mutane fiya ga million. A very powerful movement, Sufism in the 20th century. Shehu Ibrahim. Ka bar a sani alfarman Shehu Ibrahim yau aka samu alamin Islamiyya, World Muslim League. Shehu Ibrahim shi ya kawo umarni ma King Faisal, sarkin Saudi Arabia wannan lokaci in the 70s, a hada malaman gidan duniya duk baki dai, a hassasa zama da ake kira World Muslim League, alamin Islamiyya. Malaman su tattauna alamari da ya danganci Ababen da ke damun addini na musulunci da kuma duniyar musulmai baki dai, World Muslim League. Shehu Ibrahim ya hassasa wannan, ya zama deputy, King Faisal ya zama president. Shi yasa masu cin mutuncin Shehu Ibrahim da yawa a wannan lokaci ma suna cikin wannan muhassasan din wannan zaman alamin Islamiyya, World Muslim League. Kowane lokaci ana ba su check, alfarman Shehu Ibrahim ne. Ka gaiwa Shehu Ibrahim alfarmansa Kaba, makamin Annabi Ibrahim ya kai kaga ba destroying nan ba. Lokacin da za a ruguzar da makamin Annabi Ibrahim, aka gayyaci malaman gidan duniya a ruguzar da shi ko a bar shi. Da yawa suka ce a bar sa. Shehu Ibrahim ya rubuta littafi ya ce "Way to Peace", anya ta zaman lafiya shine a bar wannan makami na Annabi Ibrahim da ke kusan Kaba yanzu. Wanga hujja ne. Kana nema takalmin Shehu Ibrahim, +1 929 433 9906, na baka wannan littafi. In ka je archives library Saudi Arabia yanzu aka kaga wannan littafi. Wayan ga duka tallasar da Shehu Ibrahim ne, alil misalin ga da na baka fiya ga wanga kariya da kagen da zaka zo kai. Mun ki karɓan wannan sako. In kai muridi ne, ka ji tsoron Allah, ba mu son irin wan. In kai ba muridi ba ne, ka ji tsoron Allah. Bayan Allah, ku shiya wannan don Allah, don Annabi. Na gode, salamu alaikum.
Gaskiyar magana kenan aka saurara daga bakin takalmin Shehu Ibrahim a game da shi wannan matashin yaro da yake da'awar cewa shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne kuma ɗan fairar Shehu Ibrahim, inda ya fito yake maganganu na karamomin ƙarya wanda yake danganta su ga Shehu Ibrahim, abin da bai faru ba yake cewa ya faru, wanda kai kana ji ka san ƙarya ce, labarin kanzon kurege ne. An ji yacca takalmin Shehu Ibrahim ya fito ya tona asirinsa, ya bayyana baje shi a fefe, nuna mutane ma cewa lallai wannan ba ɗan Tijjaniya ba ne ba ma, balle ya zama ɗan fairar Shehu Ibrahim da sauransu. Sannan an ji gaskiyar lamari da shi takalmin Shehu Ibrahim ya faɗa akan lamarin Shehu Ibrahim. Allah ya kyauta, Allah ya mana maganin duk irin wa'annan mutanen da za su zo su dinga kawo labaran ƙarya don su sa a zagi manyan shehunnai da manyan malamai, don su sa a zage su a idon duniya. Allah ya ci gaba da tona mana asirin irin wa'annan mutanen, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.